Jarumi kai.
Shi mai girma gwamna, Allah ya ja zamanin shi, ya ja zamanin mai daraja gwamna, shi kare gwamna su yi wannan kamar hukuma.
Shugabannin mazaɓu, musamman daga Birnin Kaya Dosara. Wannan tallafi ne daga mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara, wanda ya yi saboda ya taimaka ma tafiyar mai girma gwamna Right Honorable Bello Muhammad Matawalle, don ganin cewa an ƙara ba da tallafi ga jama'a bisa ga wanda gwamnati ta bayar. Na wakilci shugaban majalisar dokoki na jihar Zamfara saboda in gabatar da wannan abu gare ka a matsayin kaddamawa. Allah ya sa ya amfani ka da iyalinka da sauran jama'a gaba ɗaya.
Mahalicin sammai rabbana.
Matawalle da kai ya ka tutiya.
Sai mu dinka salatin annabi manzon mu abban nana.
Na ƙi gudu sa maza gudu.
Daidan waƙa yau na iso ɗan Maradun gaida ubangida.
Matawalle da kai ya ka tutiya.
Information kwamishina, ka gama mulkin ka da lafiya.
Za mu gaida sarauki jarumi, hadarin sama malfar duniya. Honorable Ibrahim Dosara, mun gaida mazan jiya. Talakawa addu'a suke, ka gama mulkin ka da lafiya. Information kwamishina Matawalle da kai ya ka tutiya.
Assalamu alaikum al'umma, yau ga zaki namijin maza.
Matawalle da kai ya ka tutiya.
Ga amanar gwamna balmana Matawalle jigon Zamfara.
Na ƙi gudu sa maza gudu.
Honorable Ibrahim, talakawa sun maka addu'a.
Matawalle da kai ya ka tutiya.
Ga ki gudu sa maza gudu, karkeci ka wuce 'yan baka.
Za mu gaida sarauki jarumi, hadarin sama malfar duniya. Honorable Ibrahim Dosara, mun gaida mazan jiya. Talakawa addu'a suke, ka gama mulkin ka da lafiya. Information kwamishina Matawalle da kai ya ka tutiya.
Da zuwanka a ofis an yaba, talakawa sai murna muke.
Matawalle da kai ya ka tutiya.
Ka kawo sauyi zahiri, talakawa sai taɗi suke.
Na ƙi gudu sa maza gudu.
Matawalle da kai ya ka tutiya, Honorable magaji kai.
Matawalle da kai ya ka tutiya.
To mu dai mun maka addu'a, ka gama mulkin ka da lafiya.
Za mu gaida sarauki jarumi, hadarin sama malfar duniya. Honorable Ibrahim Dosara, mun gaida mazan jiya. Talakawa addu'a suke, ka gama mulkin ka da lafiya. Information kwamishina Matawalle da kai ya ka tutiya.
A jihar mata Zamfara an sani aikin
Na taimakon al'umma. Kuma wannan ba dubarar mu ce ba, ba ƙarfin mu ne ba, wata baiwa ce daga Allah. Allah ya ba mai daraja gwamna dama domin zakalo irin waɗannan mutane ba su appointment. Muna godiya gare ka Allah, muna godiya ga Matawallen Maradun bisa ga wannan tunani da ya na ɗauko irin waɗannan shugabanni a cikin ƙasar Maradun, ya ba su mukamai masu zuciyar taimakon al'umma. Na biyu, muna ƙara kira ga al'ummar ƙasar Maradun na cewa mu jajirce da addu'o'i ga waɗannan shugabanni, domin suna da manufofi na ƙwarai zuwa ga al'ummar ƙasar Maradun. Na uku, muna ƙara godiya ga wanda ya kawo wannan tallafi ga irin namijin tunanin da ya yi na ganin cewa ya kai wannan tallafi na shi har matakin rumfa. Wannan ba ƙaramar nasara ce, ba ƙaramin tunani ne ba. Kuma muna kira ga sauran shugabanni 'yan uwanmu da cewa ƙofa talaka buɗe take gare ku da ku kawo kayan alherori da arzuka domin a taimaki bayan Allah. Wannan ba ƙaramar tunani ne ba, ko muna fatan Ubangiji Allah wannan taro da muka yi shi Allah sa mu kare shi lafiya. Kuma wannan ba Allah, Allah ya saka mashi da alheri. Baƙi da suka zo daga wasu wurare, Ubangiji Allah ka mai da su gida lafiya. Kuma Allah shi ba su ladan wannan ibada. Domin wannan ibada ce na ganin cewa ka ko ka gana mai ije kai na alheri da za a ba Allah. Da wannan muke ƙara tabbata wa mutane cewa wannan bawan Allah ya ba da dama kowace mazaɓa ta kawo mutum 100 domin a tallafa mata. Ba ƙaramin kyautatawa ce ba. Kuma yanzu ya ba mu kuɗi naira na gugan naira miliyan 1,200,000 domin wannan hidima. Za mu ba shugabanni na kwamitocin shi, za mu ba shugabanni na local government, za mu ba da 'yan kuɗin da za a ɗauki kayan nan domin a kai su har mazaɓa, domin kada a sai da kayan wani a ce an ce ta biya. Wannan muke ƙara taimaka masa da addu'a. Allah kai mashi gata, kai muna kaiwa mai daraja gwamna da jihar Zamfara baki ɗaya.
Ƙalubale da muke fuskanta na tsaro, Allah ka yaye muna. Muna godiya, Allah saka da rai.
Shugaban karamar hukumar mulki ya faɗa, kowace mazaɓa an zaɓi mutum 100 waɗanda za su amfana da wannan. Wannan akwai kuma wasu mutane ɗaiɗaiku da aka zaɓa waɗanda ba su shigo cikin wannan fom ba, waɗanda za su amfana da wannan tallafi a ƙaramar hukumar mulki ta Maradun da kuma makwabtana da suke Gusau, babban birnin jiha. Na kashe kuɗi kimanin naira miliyan 8 domin tanadar da wannan abu, wanda ina fatan zai kai ga mutanen da aka ce ya kai gare su. Don haka ina kira ga shugabannin da aka ɗora ma wannan haƙƙi da su tabbatar da cewar sun kai wannan abinci ga mabukata waɗanda aka rubuta a cikin wannan takardar da aka cike daga kowace mazaɓa. Haka zalika ina mai kira ga sauran 'yan uwana waɗanda suke da hali da su taimaka domin a rage ma gwamnati wannan nauyi. Sanin kowa ne, baya ga ɗimbin matsalar tsaro da wannan gwamnati take fuskanta, wanda akasarin kuɗin da gwamnati take samu na shiga suna tafiya wajen harkar tsaro. Baya ga ɗimbin bashin da ta gada, wanda kowane wata na Allah ana cire mata naira miliyan 1,900,000 a matsayin kuɗin zamiya na bashin da ake bi kai tsaye daga
Allah ya isan muna.
Amin.
Allah ya isan muna daga
Haka zalika gwamnati tana fuskantar shari'o'i ɗaiɗaiɗai irin na siyasa 57 a kotuna daban-daban tsakanin Gusau da Sokoto da Kaduna da Abuja. Waɗannan duk abubuwa ne da suke buƙatar wato kuɗi, wanda yake dole ne masu hannu da shuni su tsaya su taimaka ma wannan gwamnati ta yadda za ta ci gaba da fafutuka da ƙoƙarin da take yi na tabbatar da cewar 'yan jihar Zamfara sun zauna lafiya, an samu kwanciyar hankali da lumana da ƙaruwar tattalin arziki ta yadda kowa da kowa zai sakata ya walwala. Don haka ina kira ga al'ummanmu da muwa Allah da Annabi, mu yi ƙoƙari mu daina faɗa da husuma da junanmu, mu rungumi junanmu, mu yi ma wannan gwamnati addu'a da fatan alheri, Allah ya mata manufa ta yadda za ta kawo dukkan ƙudurin da mai daraja gwamna yake da shi na ɗaga daraja da suna da martaba da arzikin wannan jiha ta Zamfara. Da wannan kuma ina mai matuƙar farin cikin shaida muku cewar, kamar yadda Kantoma ya faɗa, domin kada a taɓa kayan nan da aka ce a ba talakawa, na yi tanadin kuɗi naira miliyan 1,200,000 domin a yi hidimar tabbatar da wannan tallafi ya kai ga waɗanda aka yi shi domin su.
Allah ya saka.
Don haka ina roƙon Allah ya taɓa zuciyar waɗanda aka ba hakkin yin wannan abu su yi shi bisa ga tsakani da Allah ta yadda kowa zai samu. Allah Ubangiji wa ta'ala ya taimake mu, ya taimaki mai daraja gwamna, ya taimaki shugaban majalisa da 'yan majalisa da kuma kwamishinonin mai daraja gwamna ta yadda za su ci gaba da yi ma al'ummar jihar Zamfara aiki, su amfana, su tabbatar da cewar suna cikin mulkin demokradiyya ta hanyar wato more ma roman mulkin demokradiyya. Ina kuma godiya matuƙa ga kakakin majalisa da ya turo wakilan shi domin su halarci wannan buki. Sannan kuma ina godiya ga kantoman ƙaramar hukumar mulki da shugaban jam'iyya. Na farko mun ce kowace mazaɓa mace 30 ta amfana, matasa 20 su amfana, masu bukatu na musamman 10 su amfana, dattawa 10 su amfana, sannan EXCO na mazaɓa su 27 su amfana, sannan 'yan social media a kowace mazaɓa mutum uku uku su amfana. Wannan shine ya ba mu jimlar mutum 100 a kowace mazaɓa.
Allah ka saka mana alheri.
Ina amfani da wannan dama in godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana wadda ya kasance mun wakilci, na samu Umarni da kuma wakiltar mai girma kakakin majalisar dokoki na jihar Zamfara, Right Honorable Nasiru Ma'azu Magarya, tare da rakiyar a ɗan ɗan majalisa Honorable Ibrahim Muhammad Tela da sauran ma'aikata na majalisar dokoki, saboda a jagoranci na ƙaddamarwa na wannan ɗimbin kayayyaki na alkhairi wanda za su amfani a dubban mutane. An faɗa an ce mutum 1000 za su amfana kai tsaye, amma kuma kaikaice mutane za su amfana sun kai 5,000, saboda mutanen nan 1000 akwai mutane bayan su, sannan kuma akwai makwabta, wanda shi kwamishina ba Maradun da yake wakilta ba, yana wakiltar jihar Zamfara gaba ɗaya. Da haka ko ina a wakilci ne gare shi in dai ya kai ga zai wakilci mai girma gwamna. Don haka wannan tallafi ba mutum 1000 ne kawai zai amfana ba, zai amfani mutane babu ma iyaka. Don haka wannan ƙoƙari da hoɓɓasa na mai girma kwamishina ba abin mamaki ba ne idan aka yi la'akari da tarihin shi da kuma yadda yake tafiyar da al'amuran shi na siyasa. Jajirtacce ne, har shi yasa mai girma gwamna ya ga dacewa ya ɗauko shi cikin dubu ya mashi wannan mukami, wanda lalle bancin wancan kuma aikin da yake yi wanda aka sa shi, yau kuma ga wani aiki na wurin muna a shaida a nan gida. Don haka mai girma kwamishina, wannan abun yabawa ne kuma wannan abun jinjinawa ne. Mun na da tabbaci cewa akwai kuma sauran mukarraban na gwamnati wanda su ma suna iya wannan ƙoƙari. To yau gashi kai kayi shakun. To muna godiya ga wannan ƙoƙari da hake yi, wanda ba yau ka fara ba. Allah ya ƙara ƙarfafa maka gwiwa da kai da mu da kowa ma wanda yake da niyya na taimakon mai girma gwamna. Akwai wani magana da nake so in yi, wanda ina yawan faɗa wannan magana a duk inda muka je irin wannan taro, musamman yau da muke shaida a raba kayan tallafi wanda za su tafi ga al'umma kai tsaye. Mai girma gwamna kafin ya ba da umarnin a raba kayan azumi, akwai wasu 'yan tsiraru da suka tara mutane wani wuri suka ce wai sun raba tilololi. To ni abin da ke son in tambaya, ina tilolin da suke? Yau mu ga muna a tabbatar da cewa za a zo a raba kaya ga mutane a nan ƙaramar hukumar ta Maradun, kuma kayan nan za su isa mazaɓu, za su isa runhuna. To wa'yancan tilolin da aka ce an raba suna ina?
Babu.
Babu. Da haka sai su zo su muna bayani ina suka kai su. Ko dai sun wanki gara, sun zo sun yi dabatin kayan su, ko kuma an dai zo an gaya mutane ne saboda mutane su ga cewa kamar ƙarya, kamar gaskiya ne, alhali mun san ƙarya ne. Na gaba kuma ina ƙara kira ga jami'an jam'iyya, makarraban jam'iyyar mu, da cewa wannan abu farawa ne idan aka yi la'akari da yadda mai girma gwamna da ƙudurin da ke da shi na taimaka ma matasa, mata, dattawa da sauran jama'a. Yana da wannan ƙudurin saboda shi baya da zuciya ta cutarwa ga al'ummomi. Wannan kuma mun tabbata wannan shekaru da ya yi yana mulki. To don haka mu ƙara jajircewa wurin taya shi wannan hoɓɓasa. Dan wannan ƙoƙari da yake shi yasa Allah ko da yaushe yake taimakon shi. Za ka ga daidai lokacin da suka zo su yi mashi gadar zare, to shi ko da suka yi shi har ya tsallake. Wannan dama shi muka san dodo da shi. Dodo dama ya riga ya jibinci wannan lamari na duk inda ka zo za ka yi mashi shiri, to shi har ya riga ya wuce ka. Kuma mun tabbatar da wannan in kai la'akari da wannan gwagwarmaya da an kai tun daga lokacin da ya koma jam'iyyar APC har zuwa yanzu. Yanzu suna ina? To da haka wannan waƙa da Audu Steam ya yi ta yi daidai da wannan lokaci. Da haka kafin in rufe jawabi na, ina son shi ma ya rufe jawabin, shi ma a rufe wannan jawabi na don wannan waƙa na ko ku bi ko kuma ku bar jam'iyya.
Allah!
Kuma kun sun bar jam'iyyar da kansu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haka ne.